Tsarin wannan shirin ga direct ne, bai da wani difficult, bai da difficult. Kana amsawa ana maka kyauta. Shi wannan mutumin ga ku abin da ya riƙa hannun shi, Brother Ibrahim, in ka duba ka gan ya riƙa wani abu hannun shi. Ta wannan abin da ya riƙa hannun shi ba kowa ke samu ya riƙa hannun shi ba. Wasu mutane suna samu. To shi ya samu, gashi nan hannun shi. Shi yasa duk wanda ya kira mu yanzu nan zai ga muna me ke hannun wannan mutumin nan, me ke hannun shi. Bayan ka fada abin da ke hannun shi, she mu gwada hoton da zai nuna abin nan karara, she a yi alkalanci. In abin ya je daidai ne, ka samu wato kyautanka kenan. Aka san wannan dai, ya kaga wannan tsari, yana da wuya?
A bai da wuya, Brother Fuad. Abu ne wanda in ka faɗa, in hakan yake, ka gani, za a gani, tunda za a kawo na ainihin zahirin shi a gani. Wannan ya yi kyau, Brother Fuad. Kuma wato kace yana da 30 seconds ne kawai ya faɗi wannan al'amari da.
Shi kenan, ga wani kira, za mu zo da first kira yanzu nan. Kiran da ke kan line, in ka zo ka je straight ka ba mu amsa. Eh, ka ba mu amsan ka, kada yi kame kame fa. A ba mu amsan nan, kuma in ka ba da amsan kai sami shi daidai, zan ji daɗi. To wannan kiran ga kila ya ci the first one. Za mu to the phone line. Salamu alaikum, ya sunanka, daga ina ke kira, ko ya sunanki?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abba Ali ne daga Libya.
Daga Libya, to Malam Abba Ali, muna maka fata alkhairi kuma barka da wannan shekara na 2024. Wannan shine first episode na shirinmu kyautan kuɗi da muke yin kan Kibla FM. Ina ce ka kira ne ka zo ka amsa domin a maka kyautan kuɗin, ko ba haka ba?
Insha Allah rabban.
To, ka gan hoton da muka nuna ko?
Eh, na gani.
Ya riƙa wani abu hannun shi, me ya riƙa hannun shi?
To yanzu abin da zan ce, mun gode a Allah, Allah ya kawo mu sabon shekara, Allah ya sa kowa ma Allah ya gafarce shi duniya da lahira.
Amin, amin.
Kuma abin da na gani na kaman kukumba ne.
To ya ba da amsan shi, wai cucumber ne ya gani, Brother Ibrahim, ina ce da kai da mutan duniya kun shaida.
Eh,
ka ce cucumber ne. To za mu nuna ma mutan duniya abin da yake mutumin ya riƙa hannun shi. In dai shi ne kamar yadda ka faɗi, za mu baka kyauta. Adadi na muka ci za mu jefa maka kan waya 20, ko ba haka ba?
Allah ya sa.
Yes, haka.
Allah ya sa.
Shi sa yanzu haka za mu yi alkalanci kenan. Mun gode maka da kira, kuma an rubuta information ka, nan ka na nan. In haka ne, to kaga za maka kyautan. Thank you for calling.
No.
To Brother Ibrahim da masu sauraro on Kibla FM, sunana Fuad Umar. Ka gani shi wannan danwa ya ba da amsan shi.
Amsan shi, haka ne.
Ya ce wa menene?
Ya ce cucumber ne, ya ce cucumber ne.
Cucumber ne. To abin da ya fara kenan. To yanzu za mu bayyana menene mutumin nan ya riƙa a hannun shi. Inda ya kasance abin da dan wanda ya kira daga Libya shine, to za mishi wannan kyauta. In ba shi ba ne kuma kagan ya lose kenan. Shi yasa za mu buɗe nan fa, muna nan za mu buɗe mu duba abin da yake akwai. To gashi nan mun bayyana abin da ke hannun shi kubewa ne, ba cucumber ba ne, kubewa. To ka gani, ina ce dai gashi nan duniya kowa na kallo a duk inda kake in ka duba. Shi yasa don wannan bai duba.
Bai duba da kyau ba.
Bai duba da kyau.
Gaskiya bai duba da kyau ba.